Recording.
Maryam, a fim ɗin da na Rasa Kunya, me ya burge ki?
Ai ni ba ka jin gaya maka, babu abin da ya burge ni irin kalar soyayya da muke sha ni da kai.
Da ɗan Daudu?
A'a to.
To, ai na yaba abin da kin ga ɗan Daudu yana son ki. Ga ɗan Daudu na son ki, wanne kika ɗauka? Kin ɗauki ɗan Daudu.
Ni fa wancan ba na son shi.
Saboda can sai kin fi cin kaji ko? So in na soyo kajin nan a kasuwa.
Ni ba na son shi. Wallahi. Da ɗan yogurt ɗin nan.
Eh.
Ɗan yogurt ɗin, ɗan sweet ɗin nan mai tsinke da kake kawo mu.
Eh. To amma ba ƙa'ida, kamar shi ya fi son ki a kaina ai.
Ni fa ba na son shi, ni kai nake so.
To ni kuma kin fi so na a kan san da nake miki.
Babu komai.
To, ku dai kalla a Rasa Kunya, za ku gani, za ku ga yadda ta kaya. Yauwa, za ku ga yadda aka fafata. Domin kallon wannan fim mai suna Rasa Kunya, ku je tashar mu ta YouTube mai suna Kilishin Mamsi TV, a nan ne kaɗai za ku gan mu ido da ido. Za ku ga yadda na Kalala ya bararraje basirarsa. Wallahi ya bararraje. To insha Allah za mu saka muku da shi nan ba da jimawa ba. Hehehe!
Recording.
Maryam, a fim ɗin da na Rasa Kunya, me ya burge ki?
Ai ni ba ka jin gaya maka, babu abin da ya burge ni irin kalar soyayya da muke sha ni da kai.
Da ɗan Daudu?
A'a to.
To, ai na yaba abin da kin ga ɗan Daudu yana son ki. Ga ɗan Daudu na son ki, wanne kika ɗauka? Kin ɗauki ɗan Daudu.
Ni fa wancan ba na son shi.
Saboda can sai kin fi cin kaji ko? So in na soyo kajin nan a kasuwa.
Ni ba na son shi. Wallahi. Da ɗan yogurt ɗin nan.
Eh.
Ɗan yogurt ɗin, ɗan sweet ɗin nan mai tsinke da kake kawo mu.
Eh. To amma ba ƙa'ida, kamar shi ya fi son ki a kaina ai.
Ni fa ba na son shi, ni kai nake so.
To ni kuma kin fi so na a kan san da nake miki.
Babu komai.
To, ku dai kalla a Rasa Kunya, za ku gani, za ku ga yadda ta kaya. Yauwa, za ku ga yadda aka fafata. Domin kallon wannan fim mai suna Rasa Kunya, ku je tashar mu ta YouTube mai suna Kilishin Mamsi TV, a nan ne kaɗai za ku gan mu ido da ido. Za ku ga yadda na Kalala ya bararraje basirarsa. Wallahi ya bararraje. To insha Allah za mu saka muku da shi nan ba da jimawa ba. Hehehe!
Recording.
Maryam, a fim ɗin da na Rasa Kunya, me ya burge ki?
Ai ni ba ka jin gaya maka, babu abin da ya burge ni irin kalar soyayya da muke sha ni da kai.
Da ɗan Daudu?
A'a to.
To, ai na yaba abin da kin ga ɗan Daudu yana son ki. Ga ɗan Daudu na son ki, wanne kika ɗauka? Kin ɗauki ɗan Daudu.
Ni fa wancan ba na son shi.
Saboda can sai kin fi cin kaji ko? So in na soyo kajin nan a kasuwa.
Ni ba na son shi. Wallahi. Da ɗan yogurt ɗin nan.
Eh.
Ɗan yogurt ɗin, ɗan sweet ɗin nan mai tsinke da kake kawo mu.
Eh. To amma ba ƙa'ida, kamar shi ya fi son ki a kaina ai.
Ni fa ba na son shi, ni kai nake so.
To ni kuma kin fi so na a kan san da nake miki.
Babu komai.
To, ku dai kalla a Rasa Kunya, za ku gani, za ku ga yadda ta kaya. Yauwa, za ku ga yadda aka fafata. Domin kallon wannan fim mai suna Rasa Kunya, ku je tashar mu ta YouTube mai suna Kilishin Mamsi TV, a nan ne kaɗai za ku gan mu ido da ido. Za ku ga yadda na Kalala ya bararraje basirarsa. Wallahi ya bararraje. To insha Allah za mu saka muku da shi nan ba da jimawa ba. Hehehe!
Ke ɗan shiga cikin gidanku ki kira min sweetheart ɗina.
Wace ce kuma sweet? To ai ko sweet nan ya gamu ya ba mu.
Au Allah. Ke wannan yarinyar dama na fuskanci cewar ba ki da kunya. Kuma ina so ki sani ni saurayi ne yake ba sa aiki ba ne.
Da kuke shiga cikin gidan ka je ku yi abin da kuke yi, sai yau zaka ce in shiga in kira maka ita, ka shiga da kanka mana.
Ai almatsu na gani a bakin gidan, ta za in shiga?
Yawa, thank you Rabi'u, dan mai mun wannan dialogue din. Aha, mu je action.
Ai almatsu na gani a ƙofar gidan, ta ya za in zo bakin cikin gidan?
Dube ka fa, ka dube ka. Sama da kanka. Ka san wallahi na wuce da ajin.
To ai ni baka sani ba, ni ba sa'an ki ba ne ba. Ni ba sa'an kanki ba ne ba. Shi yasa da na tashi sai na nemi yayarki wadda take ki komai ke. Ke bai zan yi da ke, ke ba ki ganki ba.
Sannu da zuwa.
A'a.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ai ba ke bace.
Gani. Na'am.
A na ce ba ke bace.
Ni ce.
A'a, ba ke bace. Ai ba ke ni yau muka yi magana da ke.
Na ce ma ni ce.
Ke ce wa?
Uwar Hajara.
Ai a'a, ni fa ba wajen Hajara na zo, ni ba gurin ki na zo ba. Ba gurin ko Hajara na zo ba, gurin ki na zo.
To ai nan gidan su Hajara ne, uwarta ce.
To kuma sai ki fito baiwa Allah, ni gurin ki nazo? Gurin Hajara na ce nazo ko? Kin zo na ga sai dai ma ki dinga wani fusge fusge ko ki ce za ki ja wani suru.
Amma gaskiya baka da kunya, ni nake ma fusge fusge ka shigo cikin gidan su yadda aka ce kana son ta, ni nake ma fusge fusge.
To kamar yaya zan ce baki mun fusge fusge kawai dan na zo gurin yanki kuma shikenan zaki abin nan? Ni ke ga duk ƴan matan da nake zuwa gurin su ni ba a yi mun irin wannan. Kin gane? Ni nake abu yin kaina, ba wani abu da za a zo min da shi.
Gaskiya wadataccen tantiri ne kai, halinka zaka nuna min, to ba za a yi wannan auren ba.
A to ko sai an yi shi.
Sai an yi.
Ƙwarai kuwa.
Uba harka, uba harka, ya aka yi ne?
Haba Hajara. Tun ɗazu na zo nan tsakar gida na
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah.
Sorry, Tsamiya.
Kin ga Ni fa tafiya zan yi, tafiya kawai zan yi, ba fa zan tsaya da wannan mutum a nan gurin ba.
Dan Allah menene?
Tafiya zan yi kawai.
Kin ga?
Kin ga ma sai an jima kawai.
A'a, tsaya tsaya. Wai ka tafi.
A ba in tafi kai. In tafi a ta. A in tafi.
Ai kuwa in dai kina so da tsaya sai dai tafi wallahi.
A'a, kawai ka tafi, ya tafi, ya tafi.
A ni na tafi ma ba sai kin abun nan ba. Na tafi. Dai harkar kuɗi ce ai kenan. Sai ki tsaya ki ta yawo da.
Can ita ta dace da kai.
Iye.
Ba uga. Kai gajiyan haƙuri ne da kai wallahi. Labari na so in baka a zaune ya fi daɗi.
Ba gaskiya ba ne. A tsaye za ki gaya.
Action! Eh? Ya? Eh? Eh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Yusuf DZ wanda aka fi sani da kilishin Mamsisi. Kwashe. Gargaɗi zan yi da jan kunne ga jama'a, ga al'ummar duniya baki ɗaya. Yauwa, na farko jama'a ana tare. Sannan na biyu, weza ta canja, lokacin sanyi ya zo, zan ba da shawara akan masu jin ɗumi. A kula a kiyaye wajen sa garwashi a ɗaki, yanayin sanyi ne, ko ya garwashi ya taɓa abu wuta ta iya kama. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wallahi gargaɗi da jan kunne ga mutanen duniya. A kula a kiyaye. Yawwa. Yawwa. Sannan zan ba da maganin yin slimming idan kana da tumbi. Saboda
Na bi ɗan bori kai duk wani boka da malamai da suke garin nan kan babu inda ban shiga ba, lungu lungu, sakaɗe sakaɗe. Ran nan ma misalin ƙarfe 3 na dare haka na dinga sanda kamar ɓarawo. In gaya maka kaji, sai da na tafi na je na an so wannan abu, amma na tafi na zo aiki yayi malam sai dinga warware min shi da ayar Allah.
To idan malaman garin nan ba za su yi ba, bokayen garin nan ba za su yi ba, ko ba haka ba ne, ku san yadda za a yi, a san ta ɗaura a ƙaguwa zani. A akwai Yahudawa fa suna nan fa. Nan dace ne ba a yi ba.
Ta can ma an zama da mai taurin kai da sanin Allah ne. Kin ga da asuba ka ji ƙira'a, da daddare za ka ji ƙira'a, inda ka san a cikin kundin Alkur'ani aka haifi malam, kullum cikin ayar Allah yake, ta ya za a yi aikin boka ya yi aiki a kan shi? Amma yanzu akwai wani gari da aka yi garin Maguzawa.
Eh, kin san me nake so in gaya miki? Wallahi shawara zan baku guda ɗaya. A tsallaka. Akwai masu taurin kan da suka fi shi. Wane mutum in ji mutuwa? Allah fa Allah ne fa. Haba.
Su ma bokayen ai Allah suke roƙa. Garin Maguza zan je, ko kuma in je na zuru komai nama. Wallahi in ya san kan tsiya, wallahi bai sani ba a cikin gidan.